Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
For
Daidai wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi 1 ga watan Agusta na shekara ta 2021.
social forest in Kiru local we are building the Ruga settlement in order to accommodate our
Shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilai na Tarayyar ƙasar nan, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya samar da motoci aƙalla ɗaya,
dialogue herdsmen, and they agree that we will settle them in one area. And we even extended our invitation all those herdsmen in Nigeria
Inganta tsaro a wannan yanki na ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Tun a baya shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilai na Tarayyar ƙasar nan ya samar da irin waɗannan kayayyakin tsaro kala daban-daban a wannan yanki na ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, waɗanda suka haɗa da akwai motocin hawa, da akwai kuma baburan hawa da adaidaita sahu domin inganta tsaro a wannan yanki na ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada.
they are well accommodated, they will be well accommodated. That forest now we are building houses, we are building dams, veterinary clinic, Center for Artificial Insemination, school for their own children, a market, and so many herdsmen are now in unsocial forest.
Kasancewar idan an kalli dajin Falgore waje ne da ya haɗa garuruwa da dama, Ya yi iyaka da jihar Kaduna, ya yi iyaka da jihar Bauchi, ya yi iyaka da wasu jihohin ma na daban waɗanda za a iya cewa wannan daji ya shiga har ƙasar Kamaru da wasu ƙasashe da suke maƙwabtaka da Najeriya.
And we have, to some extent, solved the problem of herders and farmers. Also for the Falgore Forest, we have succeeded in providing facilities for military training. Even now when I passed there, I saw more than 6,000 trainees who are being accommodated in that place.
Ya zamanto wannan daji akwai ɓata gari suna shiga cikinsa, suna zuwa domin satar mutane da fashi da makami da kuma aikata miyagun laifuffuka iri daban-daban a wannan Wannan ya jawo shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilai na Tarayyar ƙasar nan, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya tashi haikan don ganin cewar an inganta tsaro, an samar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan yanki na ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada.
So there's no way any bandit can combat that Falgore Forest to Aho, considering the military activities that are taking place in that forest. We have to thank Mr. President for giving us the opportunity to build some facilities within the forest. Also, we have employed technology where we are monitoring all the activities within that Falgore Forest. We thank Mr.
Saboda haka ne ya samar da waɗannan motoci da al'umma suke gani, kuma aka samar da mutane 'yan sa kai waɗanda za su iya yin aiki tare da 'yan sanda ganin cewar an cimma nasarar da ake da buƙata ta samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
President. Also, our security agencies succeeded in building full synergy among themselves. And we have expanded coordination in order to get security information and action in Kano State. We have to thank the police, the police commissioner is here.
Saboda haka ne ya gayyato mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi ma yake ba dare ba rana a kowane lokaci yana iya ƙoƙarinsa domin ganin cewar an samu kwanciyar hankali da tsaro mai inganci a jihar Kano baki ɗaya.
We have to thank the DSS, we have to thank the Air Force, we have to thank the Army, the Civil Defense, Immigration, Custom, Correctional Homes, Traditional Institution, NDLEA, Federal Road Safety, Agency for the fight against human trafficking, the Vigilante Group, representative of various communities.
Kuma a ƙoƙari da suka yi, akwai abin da ake cewa police community shine hulɗa da aikin 'yan sanda da al'umma, wanda al'umma ne za su haɗu a taru A yi abin nan da ake cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka sai an taru, wato hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Saboda haka shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilai na Tarayyar ƙasar nan ya samar da waɗannan motoci, kuma ya zo da al'umma domin a sa su a cikin harkar tsaro, domin musamman ka ɗauka tun daga kan mai unguwa zuwa dagatai zuwa hakimai zuwa mai martaba Sarkin Rano. Kasancewar ita wannan ƙasa ta Doguwa tana ƙarƙashin masarautar Rano ne a wannan lokacin. Saboda haka shugaban masu rinjayen bayan ya samar da waɗannan, kuma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya sanya albarka a cikin wannan harka. Bayan ya sa albarka a ciki na ganin cewar an inganta wannan harka ta tsaro, an yi shi yadda ya kamata domin ganin cewar al'umma sun yi bacci da ido biyu ba da ido ɗaya ba, da iyaye da 'ya'ya da kuɗi da dukiyoyi Da dukkanin al'amura na yau da kullum suna gudana kamar yadda ya kamata.
Police constabulary. For the
Waɗannan ba za su yiwu ba in har ba a samu ingantaccen tsaro yankunan da muke ba.
For the eight metropolitan local governments, We are training 150 in each of the eight local governments, giving rise
Shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilai na Tarayyar ƙasar nan, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, yana ba da tallafi da agaji ga dukkanin jami'an tsaro na wannan yanki suke ƙananan hukumomin wato ainihin Tudun Wada da Doguwa, domin ganin cewar an samu abin da ake buƙata na harkar tsaro.
1,200 police constabulary, having a total of 4,000 police constabulary in addition to 704 that have already been trained.
Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Akwai wanda ya wakilci kwamandan rundunar soji wanda yake kula da wannan daji.
Ladies and gentlemen, we have to embrace community participation in the maintenance of security situation in the state.
Akwai a wato kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, shi ma yana wannan waje. Akwai mai martaba Sarkin Rano, wato Alhaji Kabir Inuwa Muhammad, yana wannan waje.
Community participation, apart from the community policing program which we are undertaking, we are also inviting corporate social responsibility in the management of security situation in Kano.
Akwai 'yan majalisu na tarayya suna wannan waje, suka hada da Zazzau a Sama'ila Honorable Ismaila Suleiman, akwai Honorable Manir Babba akwai Honorable Ali Datti akwai Injiniya Sani Bala Tsanya, akwai waɗanda suka zo a tawagar mai girma Gwamnan jihar wato da suka hada da
I have to thank our member, leader House of Representative, who has come forward in order to contribute his own quota to security situation, not only on this part of the country, on this part of the state, but on the entire state.
kwamishinan 'yan sanda, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Alhaji Muhammad Garba. Akwai kuma ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Doguwa, Honorable Salisu Ibrahim Muhammad.
At this moment, for this particular program, the leader